Billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a masu sauraron mu cike da birnin Sokoto, assalamu alaikum. A shi ne tarihin a mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Bafarawa, yana cikin daga cikin manyan jihar Sokoto wanda suka ba da gudunmawa wurin ci gaban jihar Sokoto da kewaye. Alhaji Attahiru Bafarawa, a ɗan Alhaji Bafarawa, sarkin Rafin Gebe, kuma daga baya sarkin gabas na Bafarawa, uban ƙasar Bafarawa, ɗan Usman, ɗan Muhammadu, ɗan Tankari, wanda shine ya kafa a garin Bafarawa.
Can Isa kenan.
Can Isa kenan, wanda ke da kilomita 150 gabas da birnin Sokoto, a cikin ƙaramin hukumar mulkin
daga nan Isa.
An haifi Attahiru Bafarawa a garin Bafarawa a cikin wannan ƙaramin hukumar mulki ta Isa, kamar wanda na faɗi, wanda ke da kilomita 150 gabas da birnin Sokoto. A ranar 4 ga watan 10 shekarar 1954. Kuma iyalan shi a mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto a manoma na waɗanda sun ka shahara ga noma ƙwarai da gaske.
Kamar su family ɗin nasu.
Eh, kamar iyalai ne ke da family ne.
Mutanen.
Mutane ne, iyaye ne da kakanni ne, sun manoma ne. Kuma sun shahara ga noma ƙwarai da gaske, waɗanda ke da wuraren noma daban-daban a cikin wannan yanki. Har zuwa ga Sarakuna ne.
Sarakuna ne ko?
Kuma har zuwa ga kogin Gagare wanda ya biyo ta ɓangaren su. Kaga kenan suna a noman rani da na damina a wannan ɓangare. Tun lokacin kafuwar wannan gari na Bafarawa, wato shi kakannin Bafarawa sarakuna ne, kuma su kansu Gobirawa ne, wanda mahaifi ne shi Attahiru Bafarawa.
To Su na kafa garin ko dai na suka iske garin?
Su sun ka kafa garin. Eh, gari ne wanda ya daɗe da kafuwa tsawon lokaci mai yawa, wanda wannan lokaci ana cewa ne Gebe. Gebe ɗin nan gari na wanda ya shahi wasu musamman garuruwa waɗanda kamar irin su shi kai ne Bafarawa da wani gari da aka ce Maberawa da sauransu, wanda ke ƙarƙashin wannan gari na Gebe. Saboda haka sarauta su ana kiranta Sarkin Rahin Gebe a wannan lokaci. So mahaifi ne Alhaji Bafarawa a shahararren manomi ne, kuma yana noma ƙwarai da gaske, yana cikin manya-manyan manoma da jihar Sokoto.
Na nan Sokoto.
Eh, waɗanda suka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen samar da abinci a cikin jihar Sokoto da kuma arewacin Najeriya. Alhaji Attahiru Bafarawa ya samu ilimi Alkur'ani da na zamani a garin Shinkafi, da yake ba su da nisa da Shinkafi, a shekarar 1963 zuwa shekarar 1974. Kuma ya halarci wani kwas ƙarin ilimi a makarantar a horon malamai ta Haliru Abdu da ke birnin Kebbi shekarar 1975. Kuma ya fara aiki yana matsayin a akawun kotu. Daga nan ya yi malamin makaranta, bai daɗe yana aiki ba sai ya bar aiki ya fara ya shiga siyasa da kuma kasuwanci. So bayan ya shiga siyasa ya ci gaba da kasuwanci, kuma a nan ya riƙa mukamai daban-daban har zuwa inda ya kai gwamnan jihar Sokoto, insha Allah.
To mun gode. A na wasu kaji tarihin garkuwar Sokoto.
Dama Hausa aka cewa ba a wani gaban Babu shakka.
Ba a wani gaban za. Lallai. To ina ganin kamata ya muje game da akwai magana mukaman da ya riƙa. To ina ganin kamata mu je can, wato ɗaya daga cikin sarakunan shi Bafarawa ɗin, wato Yusuf Dingyadi. Dingyadi, ba mu ɗan tarihi kaɗan game da mukaman da shi garkuwar Sokoto ya riƙa.
To kamar yadda abokina Jiji yake faɗi, hakika garkuwar Sokoto ya samu a dama ta rayuwa wadda Allah ya bashi har lokacin da ya shigo siyasa a shekara ta 1975 zuwa 76, wanda lokacin da ya shiga siyasa a shekara ta 76, a duk waɗannan mukaman da ya riƙa mukamai ne waɗanda a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Isa kamin ya fito waje. To daga lokacin da ya fara zama harkar siyasa, an zaɓe shi a matsayin kansila, kuma aka ba shi sashen ilimi na wannan ƙaramar hukuma, kuma ya zama mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Isa, ya zama shugaban jam'iyyar NRC a ƙaramar hukumar mulki ta Isa, Ya kuma riƙe mukamin shugaban jam'iyyar NRC na jihar Sokoto. Ya zama ɗan kwamitin gudanar da harkar da ta shafi tsara sake tsarin mulki, wato National Constitutional Conference, kuma ya yi zama mataimakin shugaban jam'iyyar UNCP na yankin arewa maso yamma. Sa'ilin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kirkiro da jam'iyyar All People Party, wato ANPP, kuma ya zama shugaban hukumar gudanarwa na kamfanin siminti na Sokoto, Cement Company of Northern Nigeria. Baya ga wannan, ya riƙa mukamin caretaker chairman na jam'iyyar All Nigerian People's Party, inda ya gabatar da zaɓe da ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki ne, inda a lokacin aka tsaida Muhammadu Buhari da Chuba Okadigbo. Haka Garkuwar Sokoto ya riƙe mukamai a siyasar. Bayan zama gwamna ya sauka, ya riƙe wasu mukamai. In ka tuna, shi ya kirkiro jam'iyyar DPP tare da haɗin gwiwa wasu 'yan Najeriya. Kuma Garkuwar Sokoto ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta DPP, ya yi a jam'iyyar ACN, ya yi a jam'iyyar PDP, kuma ya yi zama ɗan kwamitin kamfe na shugaban ƙasa na Jonathan Sambo da kuma Atiku da Okowa. Sannan wakili ne a kwamitin dattawa, wato BOT na jam'iyyar PDP na ƙasa, kuma ɗan kwamitin ba da shawara ne, National Caucus na jam'iyyar PDP na ƙasa. Sannan wakili kuma a cikin campaign committee da ke ba da shawara, kuma babban mataimaki da ke kula da yankin arewa maso yamma akan sha'anin kamfe na Atiku Abubakar, inda nan ne aka samu dukkanin mafi ƙuri'un da Atiku Abubakar ya samu a takarar shugaban ƙasa na 2023.
To, mun gode da bismillah na usu.
Wato da shike
Ga Bala nan, ga kuma darakta yana
wato shi kai ne hukuma, wato Junaidu. Malam Junaidu, me za ka ƙara ma al'umma game da irin gudunmawar wannan tarihi?
To, abin, assalamu alaikum. Abin zan ƙarasa shine kusan abokan tattaunawa ta da mai gidana da shi ɗan jarida duk sun faɗi abin da kamata. Ni abin zan cewa shine gudunmuwar da ya ba su, wadda ita ban mance ta abada a gidan tarihi. Wanda yake Garkuwan Sokoto lallai ya ba da gagarumar gudunmuwa a gidan tarihi, musamman lokacin da nake wannan wurin. Ban mancewa a lokacin da kai ne ya ce shi wallahi in yana wucewa nan Unguwar Rogo iyaka shi wuce. Bai taɓa sanin abin da a cikin gidan nan ba, bai san ma gidan tarihi ba. To a lokacin da mun ka samu bayanin zai kawo ziyara, a lokacin nan muka yi mishi shirin kai ne. A lokacin da to ya zo da bako ne wanda ya ji da shi, shine gwamnan Bauchi na wannan lokacin, Adamu Mu'azu. Yana jin wannan abokin nashi ƙwarai da gaske. A lokacin da suka zo gidan tarihi, muka zagaya da shi gidan tarihi, muka bashi gamsasshen tarihi na daular Usmaniya, wanda ke shi kai ne Yakubu Adamu Mu'azu sai da girgiza ƙwarai gaske. To da muka hau sama wani sashi da muka ce ma archives, a wannan lokacin dama mai shiri na kai ne, inda muka ɗauko tarihin gidanai, gidansu, tarihin ubanai, tsatson su, tarihin files ɗinsu gaba ɗaya, wanda muka ce mai rigar fata ɗin, muka gwada mishi. Abin da ba shi mamaki shine yanda ya ga tarihi asalin gidansu, inda bai taɓa gani ne ba sai nan gidan tarihi. Ya faɗi da baki na ce hakika ya ji daɗin wannan abin da ya gani inda muke. Sannan bai taɓa ganin shi ba a rayuwar shi ko ina ba in ba wannan wurin. Sannan abin da ba ya shawara, har suka yi dariya wannan wurin, suka lale da shi da abokin tahiya ta yi, gwamnan Bauchi, lokacin da muka bashi wani file wanda ya sa hannu an shi naira 20 jani money, ya ce wala ya bai taɓa tunanin zai ga wannan abin ba. Naira 20 inda ya sa hannu ya amshi jani money, kuɗin tiya zuwa gida Shinkahi.
Naira waɗanda aka ba makaranta an ba da hutu.
wanda aka ba Eh, to abin ya bashi sha'awa ƙwarai gaske, har shi kai ne gwamnan Bauchi ya yi dariya suka lale. To a wannan abin ya sa mai maza da shi mun kare, ya ga irin problem ɗinmu da abu da muke buƙata. A nan take alkawali har sai da gama shekara ta 8 a wannan lokacin, jarida ba mu kuma sayan jarida ba, ofishi ne ake zuwa a yi collection. Shi da baki na ba da umarnin duk collection a zo kai.
Ni kuka ajiye nashi na tarihi wannan wuri yanzu?
Akwai abubuwa da dama wanda muka aiko su da jaridu na mun ajiye su, shi ya asasa wannan abin har kawo yanzu ga wannan gwamna mai ci yanzu an maintain din wannan alkawalin. Ana zuwa ana an so wannan kayan ƙwarai gaske. Jaridu gaba ɗaya da collection, information collection direct aka kawo mana su.
Da kuma renovation da ya yi, akalla sau uku yana gyara gidan tarihi ta musamman don zuwa neman kwasa Saboda ƙara inganta abin.
saboda ƙara inganta wannan.
Kuma akalla kamar wani nan so uku na ba da kwangilar gyaran gidan a lokuta daban-daban cikin mulki na so kaga ban manci wannan abin ƙwarai da gaske, saboda a wannan lokacin an inganta gidan tarihi, kuma Allah sa tun wannan lokacin zamani ne har ya kare wanda gade shi, kuma shi ma a wani lokacin ya ba da tashi gudunmawa wajen ci gaban hukumar aji kayan tarihi da al'adu.
Lokuta daban-daban.
A Aliyu Magatakarda Wamakko kenan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Haka kuma Mutawallan Sokoto da ya taho, shi ma ya yi ƙwarai da gaske rawar gani wajen ganin cewa an raya gidan tarihi na Sokoto. Haka kuma yanzu gwamna mai ci yanzu, Dr. Ahmed Aliyu, shi ma yanzu magana da aka yi gidan ana ci gaba da gyara nai da inganta shi, insha Allah.
To masha Allah. Darakta Janar kenan na hukumar wato gidan tarihi, me za ka ƙara game da wato irin ci gaba ko irin yadda rayuwar wannan haziƙin bawan Allah, wato garkuwar Sokoto, Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa, kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya gabatar a wannan lokaci?
Babu shakka, shi dai Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa wato ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a cikin birnin Sokoto da kuma kewaye. A musamman lokacin mulkin sa ya ba da gudunmawa ga harkar ilimi na addinin Musulunci da ma na zamani. Musamman ga harkar ilimin 'ya'ya mata wanda muke da rauni a arewacin Najeriya.
female education
Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin cewa an ingantar da ilimin 'ya'ya mata a cikin jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya. Sannan wani abin sha'awa idan zaka duba cewa mulki bai taɓa hana a ya bat abin da ya gada iyaye da kakanni. Ma'ana aikin noma. Wannan noma da kuma kasuwancin da ya aikin gwamnati yana yi, kuma mulki ne bai hana mai ci gaba da yi ba. Ya ɗore yana kasuwanci ne, kuma yana gudanar da aikin noma, wanda yana da gonaki wurare daban-daban. Kamar irin Bafarawa yana da gonaki, yana da su Shinkafi, yana da su nan garin Sokoto, yana da su a Birnin Gwari, Kaduna, wanda yana da babban gona a can ƙwarai da gaske. Yana da su Zamfara, wanda dukkanin gonakin ga yana ƙoƙarin noma su saboda a samar da abinci ga al'umma. Kuma idan ka duba shi a ɗan jihar Sokoto na farko da taɓa buɗe wani kamfani domin sarrafa kayan gona wanda ake noma, wanda ake kira Bafarawa Flour Mill, wanda ake samar da semovita da kuma abincin dabbobi a wannan kamfani. So gaskiya ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ga ci gaban jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya baki ɗaya.
Har yanzu muna tare da shi garkuwan Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To muna magana ne akan manyan Sokoto, yau mun kawo gare ka, kuma ga yana ana ba da sharhi akan abubuwan da kai a nan Sokoto. Shine muke son mu ji daga bakinka. Shin wane ne Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa?
Alhaji Attahiru Bafarawa mutumin ɗan Sokoto ne, haifen Bafarawa, kayan Isa Local Government. Na fara siyasa 1976, yau shekara 48. Abubuwan da na gwajin tarihi gaskiya suna da yawa.
a taƙaice in
Ci gwargwado dai mutum zai ji daɗin ya ce zamanin rayuwa ta a matsayin gwamna, ni ne ɗan siyasa na farko da ya naɗa sarkin musulmi a civilian gwamna. Na biyu kuma na alfahari da cewa ina farin cikin ni na kawo limamin masallacin Makka a Sokoto, a Sheikh Sudais. Na uku, ina kuma alfahari cewa na canza ma majalisar sarkin musulmi suna daga Sultan, daga Emir Council zuwa Sultan Council. Kuma ina alfahari da cewa ni ne na yi bikin cika shekara 200 da zakko Shehu Usman Dan Fodiyo.
To, Your Excellency, kana tuna manyan abokanka na ƙurciya?
Eh to, ina tuna su, don abin mamaki gaskiya abokaina na ƙurciya daga firamare, secondary sun ka tsaya. Cikin hikin Ubangiji duk abokaina na tashi cikin manyan mutane, saboda haka duk kusan manyan mutane su ne abokaina. Yara kam daga secondary suka muka rabu da su, amma duk abokaina dai a ce abokai dai duk manyan mutane ne Allah haɗa da su tun da na tashi rayuwata, amma cikin manya na tashi. Saboda haka yara irin su Alasan, irin su Mariganyi Dan Madamin Isa, wannan su ne abokaina a secondary school. So irin waɗanda ina tunawa, amma gaskiya kashi 90 cikin 100 cikin abokaina a rayuwata
Duk yanne na ne ko uwaye na.
Kana da gurin ka zama sarki tunda kai ɗan sarauta ne?
Gurin ne ka faɗa a rayuwata bayan samu shiga aljanna. Duk wani abu ai ban da wani guri yanzu a rayuwata, abin ɗaya ke fata shine guri na in taimaka ma jama'a, kuma Allah ya sa in cika da imani, shi a guri na.
To ya kake ganin
wani guri? Ba da wani guri na zama komai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To ya kake ganin Sokoto jiya da yau?
Da jiya da shekaran jiya da yau, ka san komai canzawa yake yi.
Sosai.
Mun gaji mutane masu mulki, mu kuma an gade mu, kuma sun gaje sun ka gade mu. Su kaga canji, akwai canzuka da yawa. Ya ko daga bakin sa na fara mulki kawo yanzu an samu ci gaba. Kuma abin da nake jin daɗi a rayuwata har yanzu, har yanzu a siyasa da ake a jihar Sokoto, aƙida ta ce ni na kawo ta. Ko wanda ya zama wani abu gwargwado cikin kyau Ubangiji ya biyo cikin inuwata, ya zama ɗan abubuwa ne da mutum zai gode ma Allah, dan ba na ba ne, daga Allah ne, sai in gode mashi.
Shi me kake tunawa da shi kai farin ciki a rayuwarka?
To ni abin da kuna in farin ciki, abin da nake tunawa in farin ciki a rayuwata, zama na musulmi. Bayan zama na musulmi ya arzita ni kuma ya hana ni rowa. Waɗanda abubuwa kullum duk diba sai ƙara gode wa Ubangiji. Kuma su nake ganin cewa ba abin da nake jin daɗi irin da Allah halicce ni musulmi, kuma a Sokoto, a daular Usmaniyya, inda nan ne aka jaddada addinin musulunci, kuma a ce har na zama gwamna a wannan jiha, babu shakka ba abin zan sai gode Allah kuma ji daɗin rayuwata.
To Your Excellency, yanzu sana'a me ake yi?
Sana'a ne shekara 70. Kuma ka ai ɗan kasuwa nake. Ɗan abin da gare ni ya ishe ni ya raka na rayuwata. Ga ɗaya Allah ya ba mutum suka bige bigen su na samu abin da za su ci. Amma dai ni kuma sana'a mizani mizani da kuɗin. Alhamdulillah. Shi yasa kowa bar ce ba su mukamin siyasa, kuma kasuwanci ai an yi sadda ana yin shi ba yanzu ba.
yanzu To yanzu me a shawararka ga al'ummar Sokoto a matsayinka da babba daga cikin manyan Sokoto?
Shawara ta, mu so juna. Mu haɗa kawunan mu, mu zan uwa ɗaya uba ɗaya. Mu taimaka ma kanmu da kanmu don jihar Sokoto ta ci gaba. Matsayar muna kawo rabe-rabe ba za a yi jihar Sokoto ta ci gaba, ballantana ɗiyanmu da jikokinmu su ci gaba. Saboda shawara ta, duk abin da mutum ke ji, ya kamata mu yi ƙoƙari a matsayinmu na musulmi mu sa musulunci a rayuwarmu, mu zauna da kowa lahiya gwargwado abin da musulunci ya tanada na mu so junanmu.
Your Excellency, yanzu mata nawa da ɗiya nawa akwai?
Mata uku, ɗiya 19, mata 10, ɗiya na mata 12, maza biyu sun yi aure.
A muna ji.
Mata biyu ba su aure ba. Kuma eh?
Na ce muna ji, Your Excellency.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, kowanensu ya ƙara jami'a. Wasu suna da masters, wasu suna da PhD. Waɗannan 19 ke.
To akwai maganar ƙarin mata?
In yi da ita. Saboda
Your Excellency, wani abinci ka yi da su a rayuwa? Eh? Muna ji, muna ji, ce akwai maganar ƙarin mata?
Ni ce ni za ni.
Kan uwar gida ta jiya. To wani abinci ka eh, muna ji.
Waɗanda sun ishe ni.
To wani abinci ka fi so a rayuwarka?
Wallahi duk abincin da ya zo, duk abincin da ya zo, ni ban da zaɓin abinci.
Har da kula, Your Excellency.
Ko da aka kawo, ni dai aka kawo ina ciki ne. Masu ci abinci da ni sun san ni ban da wani zaɓin abinci, wani aka kawo ni shi nika ci.
Akwai wata takarda da ya gabatar akan matsalar haɗin kan Arewa a lokacin da aka yi taron cikar shekara 2 da kafuwar a Arewa Consultative Forum wanda aka yi a Kaduna, inda ya gabatar da wata takarda, The Way Forward. Hakika Malam Chairman MD, bayanin da ya yi, duk abubuwan da ya zayyana yau suna faruwa arewa. Don akwai inda ya bayani ya ce in ba mu haɗa kanmu ba, mun ka aje siyasa, mun ka so juna, mun ka taimaka ma juna, mun ka tallafa juna, wata rana za a waye gari har gidajenmu ana bin mu, ana kashe mu, kuma ba mu iya magani.
Kuma gashi ta faru.
Wannan ya haɗe ta 2002.
A Malam Junaidu, ci gaba.
Muna magana irin ci gaban da aka samu lokacin gwamnatin Bafarawa, Garkuwan Sokoto, wanda ke kowane mahaluki da annan Sokoto gaskiya ya gani, wanda ke kamar wani ce cikin gwamnonin farar hula da an kai a wani lokacin, Attahiru Dalhatu Bafarawa, lokacin da ya zo, ayyukan da ya yi har yanzu suna nan daren da kyau za a ce. Alal misali, titunan da an kai irin su Atiku Road, Emir Yahaya Road, titin da ya yi.
Tituna dai suna da
Tituna da yawa, su Maniru Road. So ga suna har yanzu kana suna ake ta amfani su bale gota. A lokacin da gwamnati ne ta taho, a gaskiya akwai ƙarancin gotoci na ruwa.
Lokacin
Lokacin ana fama da ambaliyar ruwa cikin gidajen mutane.
Wato hanyoyin ruwa ke.
Hanyoyin ruwa.
Haka.
Wanda yake gaskiya alhamdulillah har yanzu suna ke cin more su, don hakika da babu waɗannan gotocin.
Bari mu je wajen wani aminin Garkuwa, wato Ilyasu Gobe.
Na.
Ilyasu, barka da wuni. A Malam Ilyasu, kusan shekara 30 kuna tare da Garkuwan Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa. Yanzu muna magana ne akan hali akan shi wannan bawan Allah muke tattaunawa a nan rediyo, ana jin muka tsaye a ko ina cikin faɗin jihar Sokoto. Da yake kana kusa da shi, me zaka ce game da shi?
Ai ba abin da zan ce da Garkuwa Sokoto sai dai in ce Ubangiji Allah ya kara mai tsawon rai da nisan kwana kuma da lafiya. So Garkuwa mutum ne. Ina yawo amma ni har yanzu ban taɓa ganin mutum kamar Garkuwan Sokoto ba. Saboda mutum ne idan kana tare da shi ya san kana tare da shi. Ka gane ko?
Ina ji.
To duk inda ke a duniya kuma bai mancewa da kai. Shina nan cikin kana cikin zuciya kai, ya za a yi shi saka ma da alkhairi abinda kai ma shi ma shi ma shi.
Na'am.
Ka gane ko?
Ka ja kun dai zauna sosai, ka ji daɗin zama da shi.
Sosai, ai ba maganan ma zama alaji, ai an daɗe alaji, abinda ake neman zuwa akalla shekara wajen 20 ce.
Ta.
Shekara wajen 20 kun bai taɓa fata min ba, kullum ya faranta min yau to na gobe zai shi na yau, na jibi zai shi na gobe.
To mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai Alhaji Ilyasu Gobir. Mun gode ƙwarai da wannan gudunmuwar da ka bayar. To mun gode ƙwarai gaske, akwai mutane kan layi. Mu ci gaba na usu.
Yau Malam Junaidu, kana bayani.
Eh, lallai na ba da bayani akan gotocin nan da gwamnatin Bafarawa ta yi, wanda ke sun taimaka gaya wajen rage ambaliyar ruwa a bisa hanyoyi.
Masha Allah.
Eh, insha Allah. Haka kuma tankin nan na tsohon kasuwa wanda aka yi kamar in ce extension na tanki na ruwa wanda ke zamani ne an ka yi shi. Gaskiya wannan shiyoyin a wannan lokacin an samu ragowar matsalar ruwa, an samu ci gaban samun ruwa, samun wannan tanki da an ka yi haɗi da wanda kuma aka yi na Ali Aqilu.
Oh, masha Allah.
Insha Allah. Akwai su abubuwa da yawa na gwamnatin Bafarawa da aka yi, insha Allah.
To DG, me za ka ƙara masu sauraro?
To abin da zan kara masu saurare, alhamdulillah, da yake mutane sun ta bugowa suna ba da shaida akan wannan bawan Allah.
Haka.
Amma dai abin da muka sani a tarihance, babu shakka a ta haɗa Bafarawa mutum na mai gaskiya da riƙon amana. Kuma babu shakka yana faɗa akan rashin gaskiya.
Haka.
Kuma mutum ne mai tsauri wurin mulki.
Na'am.
Domin mutum ne babu shakka lokacin da yana mulki to kowa ya ba aiki to yana jin wani ɗari-ɗari rashin ya yi aikin nan ba bisa ga ka'ida ba.
Haka.
Ko mutum ne babu wasa.
Haka.
Yana da tsauri da hushi idan ka yi rashin gaskiya.
Haka.
Kuma idan ka duba ai zaka da dibi ne zaka kalli namiji na. Domin zaka tarar da cewa ko kallo ne ka yi ya kalle ka, zaka ga idanu ne wani madara madara a cikinsu. Yadda ka san idanun zaki.
Idanun mulki ne.
Eh, saboda haka da dubin ka so guda zaka ji wata rukuwa.
Haka.
Saboda haka in ya kalle ka so guda, musamman in baka da gaskiya, to jikinka zai nuna. Saboda haka mutum ne namiji jajantacce wanda babu shakka a mutane na shakku ne ga yin rashin gaskiya A ga al'amura ne.
To bari mu dan
Insha Allah. Malam Yusuf Dingyadi.
To ni a gaskiya duk abin da zan faɗi kusan an faɗa, domin ka gani gidan nake, kuma ka ga na yi zama kakakinsa tsawon shekara 13. Sannan ba na tunanin cewar akwai wani abu wanda zan faɗa akan mai girma Garkuwan Sokoto har a yi man gyara, domin me na yi aikin da shi lokacin da kusan ma na koma gida. Wani lokaci ina isa gida a salatu, wani lokaci mukan bar Sokoto mu je Abuja ko Kaduna, wani lokaci mu tafi ko ina. Wani lokaci ma da marece in na zo gaida shi kawai zai ce gobe in haɗo jakata mu tafi, ni kaina ba sani. Sannan an mutunta ni, an girmama ni akan Garkuwan Sokoto. Ina da mutanen da na sani waɗanda a da ban tunanin zan san su. Garkuwan Sokoto shi ya ɗauke ni ya kai ni har Mina wajen Babangida, tsohon shugaban ƙasa, ya kai ni har Mina wurin Abdulsalam Abubakar, ya kai ni har Abeokuta wurin Obasanjo. Kuma duk inda ya je yana gabatar da ni. Sannan duk wani abin da Garkuwa ya ce zai yi wanda ya ga ya dace, ina ba shi shawara. Sannan mutum ne wanda yake duk yadda ka ba shi shawara ya ce kake ganin bai ɗauka ba, tahiyar kaɗai zai auna ne ya gani. Sau da yawa mutane ba su fahimci Garkuwa ba ne. Ɗaya daga cikin abin da Garkuwa yake buƙata a koyaushe shine ka tsaya kan gaskiya akan tsarin abin da aka aza. Idan ya baka ƙarfe 10, idan kai da ka zo ƙarfe 10 da minti 5, to ruwa ta sha, ba za ka gan shi ba. In ka zo ƙarfe 10 saura minti 5, za ka isko shi Najeriya wannan lokacin ya cika. Garkuwa yana da time. Garkuwa yana tsaya sauraron lalura, yana tsaya sauraron abu. Idan ka kai wa Garkuwa buƙata, in ya auna ya ga abin da zai iya taimaka maka, zai gwada wannan buƙatar yadda kai kanka in ai maka kasan kai ma ka taimaka ma kanka ga wannan buƙata. Don haka samun irin dattijai irin Garkuwar Sokoto Attahiru Bafarawa a jihar Sokoto ba ƙaramin alheri ba ne, domin na fara kusantar Garkuwa a shekarar 1992 a lokacin da ake hada-hada ta Bafarawa Social Club, lokacin akwai Kangiwa Social Club. Na yi aiki da shi, kuma lokacin da nake sashen Hausa na gidan rediyon BBC, yana daga cikin waɗanda ke gaya min magana ta gaskiya akan aiki. Bai taɓa cewa in zo in hira da shi ko in hira da wani ba akan wani abu na rashin gaskiya. Don haka gaskiya fatan da muke a samu irin waɗannan dattijai, a samu ci gaba. Kuma ni na yaba ma gidan rediyon Rima Rediyo, kamar yadda wanda ya ƙara wannan magana, a tsawon aiki na shekaru 27 a aikin jarida, mun yi aiki da Malam Labaran Lumu ɗin ɗaye, shi MD ɗin, tun ma muna ɗan tsaya wurin mai hura mu sha hura, mu nemi kabu kabu, mu nemi inda za mu tafiya. Don haka na san wannan program da ya kirkiro, ya kirkiro su don ciyar da Sokoto ne.
To, masha
Allah Ubangiji ya ba mu nasara, shi taimake mu, kuma ya ƙara waɗannan dattijai albarka.
To da yake akwai saƙon da aka aiko mana na katta kwana. Junaidu Mu'azu Imamu, sai mu ji in akwai sauran su kamin mu yi sallama da masu sauraro.
Wannan saƙon ya cewa assalamu alaikum masu gabatarwa. Tabbas Garkuwar Sokoto dattijo ne kuma mai son ci gaban jihar Sokoto. Daga Mansur Aliyu. Sai saƙo na biyu wanda ya ce assalamu alaikum masu gabatarwa. Muna murna da Garkuwa wannan Sokoto. Allah ya ƙara mai lafiya, ya sa da ƙarin kwana, ya ƙara ma kwanaki ne albarka. Daga Ajiya ɗan Damu. Sai saƙo na gaba wanda ya hito daga Mansur Muhammad. Wannan saƙo yana cewa muna ma mai girma Garkuwar Sokoto fatan alheri, kuma bayaninsa gaskiya ne. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Sauran abin da ya rage Allah ya ma rayuwa albarka, amin. Wannan bai faɗi sunan shi ba. Sai akwai saƙo na gaba wanda shi ma duk makamancin fatan alheri na Garkuwar Sokoto, wanda ya hito daga Mustapha Muhammad ɗan Misiran Yabo. Shi ma yana fatan Allah Ubangiji ya ƙara ma Garkuwa lafiya da nisan kwana.
To, masha Allah.
Wayannan suna saƙonin suka fito daga
So ina ganin sai a baya kowa ko sakan biyu ya ce wani abu sai mu ruhi.
To bari mu fara daga Darakta Janar kenan.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, a gwargwado an yi abin da aka iya yi game da wannan bawan Allah. Da yake wasu na ji, kila wasu ba san Garkuwa ba, to yana da muhimmanci a ce sun san Garkuwa. Na farko da shi Garkuwa Alhaji Attahiru Bafarawa dogo ne kuma baki ne kuma baya da babban jiki.
Sannan kamar yadda faɗi, yana da idanuwa kamar madara, wato kamar na zaki. Kuma yana da tsauri wurin gudanar da mulkinsa, mai gaskiya, na da riƙon amana.
Yana da saurin tafiya.
Kuma yana da saurin taya, domin lokacin mulkinsa kusan 'yan jarida ma sai sun yi ta gudu ka hansu cin mai saboda saurin da a gare.
To sai kuma shi kan shi wato Junaidu na Junaidu Umar kenan.
Na'am.
Umar.
Assalamu alaikum. Kamar da shi mai gida na ambata, ƙari zan yi. Lalle garkuwa, ai in ka saurari waƙa Sani Aliyu ya ce dogo in ma kiɗi irin na abin nan.
Irin na mulki.
Irin na mulki, na yaƙi. Don haka dogo na, don suna cikin dogaye waɗanda aka ambata. Alhamdulillah. Sannan bayan haka nan kuma mun in tunatar da mu jama'a, ya kamata mu yi magana akan sarautar da Allah ya samu a ƙarƙashin mai martaba Sarki Musulmi Muhammad Maccido, Allah ya gafarta mishi.
A shekara 1996.
96.
Aka
saboda aiki ne da gudunmuwar da ba su ga ci gaban Sokoto gaba ɗayanta. Bisa ga hakan nan Allah ya wa Abdu Gusau rasuwa. Bisa ga wannan sarautar garkuwar Sokoto, mai martaba Sarki Musulmi Muhammad Maccido ga shi ya cincinta a ba wannan sarauta din, ya naɗa shi wannan sarauta din ta garkuwar Sokoto.
Masha Allah. Malam Yusuf.
To ni dai na riga na faɗi abin da dai nake fata shine a ci gaba da ba wannan shirin muhimmanci, a ci gaba da kula, kuma a riƙa haƙuri. Kuma gaskiya muna godiya a madadin ni magayakin garkuwar Sokoto, mun gode ma hukumar gudanarwa ta gidan rediyo da talabijin ta Sokoto State Media Corporation da suka yi wannan tunani. Kuma fatan da nake wata su gayyaci mai girma garkuwar Sokoto ya zo nan studio, su tambaye shi akan ba da shawara akan jiya yau ga Sokoto, domin irin su ake buƙata, suna faɗin abubuwan da Sokoto ke buƙata. Lokaci na siyasa ya wuce yanzu, a bari har gaba, amma dai abin da zai ce da Sokoto gaba, to sai mu yi ƙoƙari mu haɗa kai domin samar da wannan.
Auzu billahi samil alim.